أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun gama bayani akan babu wanda yake magana kan lokuta na sallah. A yau da izinin Allah ta'ala za mu shiga babul azan, babi wanda zai bayani akan kiran sallah. Babul azan kenan wala iqama, duk da bai ce wala iqama ba saboda ita ma iqama tare suke. Da an ga kiran sallah to iqama tana nan laƙe gare shi. Da haka nan ma'anan shi babul azan ne wal iqama, babi na kiran sallah da iqama. Abin da yasa bai buƙaci sai ya ce wal iqama ba saboda wajen malamai ita ma iqama al azan ce. Hukuncin da kiran sallah yake ɗauka ita ma iqama tana ɗauka. Hadisin da ya ce ya qulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin, to ya shahi iqama, ya shahi kiran sallah. Iqama ita ma manzo Allah sallallahu ya kira ta da suna al-azan, kamar yadda ya zo cikin hadisi ya ce baina kulli adhanaini salatu. Kana azanaini ana nihin kiran sallah da iqama. Da haka wannan babi zai bayani bisa kan kiran sallah da kuma iqama. Bayan malam ya riga ya mamu bayani bisa kan lokutan sallah, to nan kai tsaye sai ya kawo zancen kiran sallah, wanda shi kiran sallah sanarwa ne game da cewa lokacin sallah ya shigo. Kamar yadda malamai suke cewa shi kiran sallah al'adhan shine al'ilamu bi dukhuli waqti as-salah bi alfadhin makhsusa, sanarwa game da cewa lokacin sallah ya shigo da wasu lafuzza keɓantattu. Wannan shine. Shi kuma iqama, wato iqama shi kuma wato kira ne zuwa ga a tashi zuwa ga sallah da lafuzza waɗanda suke bantattu. Don haka kalmar al'azana an ciro ta ne daga azzana yu'azzinu, wanda aka ce azzana a larabci to ana nihin kenan a'lama, ya sanar, kamar yadda Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji, ay wa a'lim fin nasi wa nadi fin nasi bil hajji. Kamar yadda Allah ya ce fa azzana mu'azzinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kaga nan duka ma'anan shi sanarwa, wanda a matsayin yaren shi na larabci kenan sanarwa yake nuni. Don haka babul adhan, babi na kiran sallah, ba a cewa adhan. Da mutum ce babul adhan to ko dai kunnuwa yake nihi ko kuma wani abu na daban. An Abdullahi bin Zaid ibn Abdurrabbih qala tawafa bi wa ana na'imun rajulun faqal taqulu Allahu akbar Allahu akbar fa dhakara al-adhan بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادى إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة. Wannan hadisi na farko a cikin babul azana daga Abdullahi dan Zaid, Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbih, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce tawafa bi wa ana na'imun rajulun, wani mutum ya yi ɗawafi da ni ina kwana. Faƙala sai ya ce taƙulu, ka ɗora cewa Allahu akbar Allahu akbar, fa zakara al'adhan, sai ya ambata kiran sallah har zuwa ƙarshen shi, bi tarbi'i takbir, amma ya ambata shi da yin kabbara sau huɗu, shine tarbi'i takbir, maimaita kabbarori sau huɗu, bi ghairi tarji'in, ba tare da tarji'i ba. Tarji'i shine maimaita ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Tarji'i shine mai kiran sallah idan ya kawo wajen ashhadu an la ilaha illallah sai ya faɗi a sirrance ko ƙasa-ƙasa da muryan shi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sannan sai ya daga murya ya ce ashhadu an la. To wannan shine tarji'i. Ana yin shine wajen ashhadu an la ilaha illallah da wajen ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shine wannan riwayan ya ce ya ambata kiran sallan bi ghairi tarji'in, Ba tare da wannan tarji'in ba. Kenan babu tarji'i cikin wannan riwayan ko? Wannan ya nuna kenan tarji'i ba dole ba ne yin shi cikin kiran sallah. Inda mutum ya maimaita a kabbar kalmar shahada ƙasa-ƙasa ko kuma a sirrance ya maimaita ta, sannan sai ya ɗaga muryar shi. Wal iqamatu furada, ita kuma iqama guda guda. Kenan wannan ya nuna shi kiran sallah ana maimaita lafuzzan shi, ita kuma iqama guda guda ake faɗin lafuzzanta. Illa qad qamatis salatu, sai dai qad qamatis sala. Qala, ya ce falamma asbahatu, ko da nawaye gari, ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo ma ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala, sai ya ce innaha la ru'ya haqqin, lalle wannan mafalki ne na gaskiya. Alhadis. To wannan hadisin yana karantar da mu farkon sha'anin kiran sallah. Farkon sha'anin kiran sallah ya fara ne a Madina bayan hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira ya zo Madina, al'umman musulmi sun ƙaru, sun yi yawa. Ga muhajirai, ga ansar, ga sabin mutane masu tahowa ta sassanni daban-daban suna ta shigowa musulunci. To sai musulmi suka yi shawara game da cewa ya kamata a ce akwai wani tsari wanda za a ɗora sanin lokacin sallah yayi, don mu ɗora haɗuwa muna yin sallah tare. A san yadda za a yi mu ɗora haɗuwa, kuma a san yadda za a yi ana sanar da kowa. Sai ana tattaunawa, sai wasu suka ce to su suna ganin kamata yayi a samo ƙararrawa kawai, da lokaci yayi aka kalkaɗa ta, aka wato kamar so ne haka ko aka buga, to shikenan yanzu duk kowa duk inda yake da ya ji wannan ƙarai ya tabbatar da lokacin sallan musulmi yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wannan aikin nasaru ne, ma'ana mu an hana mu koyi da nasaru cikin addinin mu. Sai wasu suka ce to a samo ƙaho mana a ɗora busawa. Sai manzo Allah ya ce wannan aikin Yahudawa ne a wajajen ibadarsu, mu kuma an hana mu koyi da Yahudawa. Sai wasu suka ce to kamata ya kawai a ɗora kunna wuta, in aka kunna wuta a cinna ta ta tashi sosai sama, kenan duk wanda ya cin kayo wutan nan ya tabbatar da cewa lokacin sallah yayi, sai mu zo mu haɗu kawai mu yi sallah. Sai manzon Allah ya ce aikin masu bautar wuta ne, ba za mu yi koyi da maguzawa ba cikin addinin mu. Sai aka tashi daga wannan tattaunawa ba tare da an tsaida komi ba, babu wata magana da aka tsaida. To shi wannan sahabin Abdullahi ibn Zaid yana cikin wanda abin ya masa tsaye a zuciya, ya ba abin muhimmanci ƙwarai, yana ta tunani ya ya kamata a yi. To kuma ka san abin da kake ta tunani akan shi wani bi mahalkin shi kake. Don haka ko da ya je a wannan dare ya yi kwana, kawai sai ya yi mahalki. A cikin mahalki sai ya ga kamar wani mutum ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi Ka'aba, yana ɗawafi tare da shi. Yana cikin ɗawafin nan daga gehe sai ya ga wani mutum tsaye da ƙaho. Sai ya ce kai, ba ni wannan ƙahon da Allah. Sai ya ce mashi me za ka yi da shi? Sai ya ce ai irin shi ne manzon Allah yake nema don mu ɗora busawa, muna tunawa mutane lokacin sallah yayi. Sai ya ce mashi ko za ka so in koya ma abin da yahi busa ƙahon nan? Sai ya ce ina buƙata, koya mani. Sai ya rangada mai kiran sallah tun daga farko. Kenan Allahu akbar. Kuma kiran sallah wannan wanda ya zo cikin riwayan Abdullahi ibn Zaid, wato shine tabbataccen kiran sallah, don shine aka ɗore aka yi tayi a Madina. Shi Bilal ya ta maimaitawa a Madina har Allah ya karɓi ran manzon Allah. Shi Ibn Ummu Maktum ya ta maimaitawa a Madina salloli guda biyar kullum manzon. Don haka riwayar da ta zo cikin wannan sai ka samu cewa ta hi inganci, kuma malamai sun hi karkata akan ta sama ga sauran riwayoyi wanda ba wannan ba. Domin akwai riwaya ta Abu Mahzura wanda shi kiran sallan nashi a Makka ne. To za ka ga akwai ɗan bambance-bambance wasu wajaje. Don haka sai ya tabbata kenan kiran sallah lafizan shi lafazi 15 ne na kiran sallah. 15. Na farko kabbarori ne guda huɗu. Allahu akbar ɗaya, Allahu akbar biyu, Allahu akbar uku, Allahu akbar huɗu. Illa dan ya ga dama sai ya game bibi biyu. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai sake maimaitawa Allahu akbar, Allah. Ya game su kenan huɗu. Kenan su ne kabbarori guda huɗu. Wannan shine abin da wannan hadisin ya ce bi tarbi'it takbir. Kenan da yin kabbarori sau huɗu.
To bayan wato kabbarori sai ashhadu alla ilaha illallah. To karatun kiran sallah muka tsaya ga lafazan nan shi ma sai lokaci ya ƙare, saboda akwai gyare-gyare ga ladannai. Kaga ladannan mu yawanci wasu ba koyon kiran sallah suke yi ba. Shi kuma kiran sallah yana da mahimmancin da ya kamata a ce mutum ya koye shi da kyau. To zaka ga yanzu wani ma haƙorin shi duka sun haɗi lokacin da zai ɗauki mikro ya ce kiran sallah za ya ai ba lalle ba ne ba abin ya hoto da kyau. Dan yawanci wani tsoho sai ya bari ya gama da duniya, ya gama gurgurar duniya, kawai sai ya zo ɗauki mikro ya ce kiran sallah za yi. Wani kuma duwane ne ya retret, duk duniya ta gama da shi, don haka sai ya zo, ko kuma wani ɗan duniya ne wanda ya gama. A taƙaice dai kiran sallah yana da muhimmanci, kuma irin maganganun da kake ji a cikin mutane suna rena mai kiran sallah, ko ana ganin mai kiran sallah wai zai dawwama talaka, zai bai arziki da sauransu. Dukan nan maganganu ne na shaidanci da kuma shaidanu da kuma rena ma shi kiran sallah. Inda ai manzo Allah sallam cewa inda kun san matsayin da ke cikin kiran sallah, da ba wanda zai yarda wani yayi sai an yi ƙuri'a. Da lokaci ya rugogo ne ya za a zo wanga haya wanga wanga jibga ma kulli ya ce ni zani. Za a yi rugogo ne ya ne sai in an yi ƙuri'a kawai wanda ƙuri'a ta faɗo kan shi shi zai. Haka manzo Allah ya ce. A cikin hadisi ce wato da a ce kun san matsayi da falala da lada wadda Allah yake badawa cikin sau na farko da cikin kiran sallah, da babu wanda zai yarda sai dai ƙuri'a kawai ta ba mutum. A ga in ƙuri'a ce wannan ka yarda ƙuri'a ce ta kada ka, amma kana ji kana gani ba za ka yarda ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. To amma saboda mu yanzu addinin mu baya da muhimmanci da daraja gare mu, mai kiran sallah ma gani muke shine koma ba, shine wulakantacce. To kuma in kai kwamfare za ka ga garuruwan da addini ba da daraja ne. Yanzu kai mai kiran sallah na harami ka ce wulakantaccen mutum ne. Ina ya ko salar da yake ɗauka na wani ma'aikaci ne ke ɗaukan shi. Ba sai an yi bincike ba, sai an je ƙurya-ƙurya kamin a samu wanda yake ɗauka irin shi. Don haka dai ala kulli hal ko ma bai ɗaukan komi, mai kiran sallah babban mutum ne a wajen Allah. Ko da dukkanin mutane sun yi taru akan zargin mai kiran sallah, to wannan taruwa ne akan banza suka yi, bai canza mai matsayi wajen Allah. Malamai ma sun ce kan shi ne aka saukar da waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya kyautata zance sama ga wanda ya kira zuwa ga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani abu da zai ji muryar mai kiran sallah, ko mutum ko dabba ko aljani ko wani abu, sai ya mai shaida ranar alkiyama. Ranar alkiyama zai ma shaidu ya ce na ji shi a duniya yana cewa ashhadu an la ilaha illallah. To ka gani kada kake mai kiran sallah izgili kana ganin kuma ba ranar alkiyama kaiwa zai maka shaidu. To shi kuma dabbobi da kwari da aljannu da mutane duka za su mai shaidu ranar alkiyama. Akwai falala mai girma da ta zo akan kiran sallah da matsayin kiran sallah. Saboda haka ya kamata mutum ya inganta shi domin ya sami wannan falalai. Kabbarori waɗannan guda huɗu da ake yin su sai an kumbura ismul jalala. Allahu ake cewa, ba a cewa Allahu. Da zauna ya ɗauki mai kura shaka Allahu akbar. Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, tare da kumbura lamu. Idan baka kumbura ba to akwai tawaya cikin kiran sallanka. Da ka lahi bakin ka ce Allahu, akwai matsala. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kuma in an hisan ka game, saboda in ka game wannan wasalin na ƙarshe na ra'un damma ne, huddo shi za kai. Allahu akbar, Allah akbar, Allah. Amma in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ya ɗan, amma dai an hisan ka game. Domin da ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga baka bi ka'ida ba ta karanta larabci. Na ka'ida na karanta larabci tun da gamewa kai, to wannan dammace ta ra'un zaka tada. Kuma kabbara ta bi ba sai ka ƙara Allahu ba, sai dai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka nan zaka cewa. Kuma ka ɗan ja, ka ɗan yi maddodi da ja sannu sannu, saboda shi kiran sallah bambancin shi da iƙama, ana so a ɗan ɗora ja sannu sannu, ba a san a yi shi da gaugawa. Kuma sannan ja sannu sannun kai ya wuce iyaka, ya zama irin na wasu masu yanga wanda kake jin suna yin abin ya zama kuri, shi kuma irin wannan shi yake burge wasu. Shi kuma hita ne daga haddi. Shari'ar musulunci komai yana da tsari kuma yana da iyaka. Da ka wuce iyaka ba a su, da ka ja da baya ba a su, so ake kai kawai yanda yake.
Da haka wannan wanda zaka ji mutum yana wato yana nan yana wata yanga ka ji Allah, to shi kuma wannan kaga nan akwai azaba da wuce iyaka cikin wannan lamarin. Saboda haka sai ka tsaya tsaka tsakiya, kar ka zarce kuma kar ka ja da baya. Sai wato kalma ta biyar a cikin kiran sallah shine ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah, akwai masu kurakure cikin masu kiran sallah, akwai masu cewa ashhadu an la ilaha illallah. Wanga kuskure ne, da kaji mutum na kai bai iya kiran sallah ba, dan sa kai uku ne. Domin kaga tun farko wajen faɗin kalmar shahadan ma sai ya zo da wata madda. Ita kuma wannan madda akwai matsala. Larabci da ka ƙara ko ka rage sai shi ma ya lalace. Yanzu me ma'ana a shahadu, shin na shaida? Domin shi wannan jan kawai ya maida abin tambaya, ko ba haka nan ba ne a larabci? To kaga yanzu kai ladan abin da kake cewa wai shin na ma shaida kau babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To in baka shaida ka tahiyan ka kawai. Ka shigo masallaci ɗakin Allah ka ɗora shakku, wai ka ma shaida ko ba ka shaida ko? A shahadu, shin wai na kau shaida Allah ilaha illallah. To kaga biye ba haka nan wurin. Da haka ba a cewa a shahadu. To wannan idan ya ji an ce kiran sallah ana sa dan jashi, wataƙila shi yasa yake jan shi, ko bai san jan ba yana da ka'idoji. Ba duk inda kaga dama ba ne za ka ja ko kuma ka tsaya, a yana da ka'idoji. Don haka ba a cewa a shahadu, kuskure ne. Ashhadu ake cewa, ash ash. In ka yi lakwal to yanda ake faɗin ash haka nan ne kawai za ka faɗi. Za ka ce ashhadu Allah ilaha, ba za ka cewa ba ashhadu. Aka ce aka rubuta ma ash, aka ce karanta cewa za ka yi ash, aka ce mata ash, za haka ash ce kawai. To haka nan ne shi ma ashhadu, ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah. Sannan kuma la ilaha ba a sanya madda, a ce la ilaha illallah, ba la ilaha, la ilaha illallah, ha illallah, ha illallah, la ilaha illallah. Sannan kuma ba a ce illallah, a illallah, illallah, ba illallah ba. Ashhadu an la ilaha illallah. Kenan wannan idan mutum ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah sai ya ƙara maimaitawa. Kenan in ya ce ashhadu an la ilaha illallah ita ce ta biyar, sai ya ƙara maimaita ashhadu an la ilaha illallah ta shidda kenan. To kalma ta bakwai shine ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ashhadu anna, ashhadu kamar dai wancan ne, ba ashhadu ba ne. Ashhadu anna, to anna akwai gunna nan wurin. Da ita da nunun wannan da mimun dama suna cikin wurin da ake magunna, su haruffa biyu ne na gunna. Ashhadu anna Muhammad. Sannan tun da kace anna to Muhammadar Rasulullah zaka ce, ba ka ce anna kuma ka ce Muhammadur Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sannan rasulu wannan lamun kin damma ce gare ta, ba za ka ce ba ashhadu anna Muhammadar Rasulillah, Rasulullah, lullah. Yana wannan lamun kin damma ne gare ta, ba fataha ba, ba kasara ba. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Rasulullah. Kuma suna Allah ma zaka kumbura shi nan, Rasulullah. Kenan kalma ta bakwai ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalma ta takwas ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalma ta tara hayya ala salah. To nan kuma hayya ba a son ka karanta da ha babba, a ha ƙarami dai, ha, hayya, hayya. Sannan kuma wannan ya'un ƙin tana da shadda, babu gunna. Ƙasa akwai masu gunna ko? Ya ce hayy, a'a, kakkai gunna nan. Can bisa mimun ne da nuna kaɗai ake gunna, nan kawai wucewa za kai. Hayya ala sala, hayya ala sala, ba wani tsayawa. Da ka tsaya hayy, to gunna ce kake bisa ya'un, duk duniya babu wanda ya ce ama ya'un gunna. Saboda haka ba a cewa hayy, ba a tsayawa, ba ya cikin wurin da ake tsayawa. Da haka daidai shine ka ce hayya ala sala. Sannan kawai wara Saboda za ka yi waƙafi ne bisa kan ta'un marbuta. Kenan shi kuma waƙafi akan shi dama ko a ƙa'idar karatun Qur'ani to ana son a ji wata ha'un mai sukuni da ka tsaya akan ta ko? Kamar ka ce hal ataka hadithul ghashiya, aga ya aji kamar ka hiddo wata, to haka ma shi ma hayya ala salah. Lokacin da zaka tsayawa zaka aje da ƙarhi ka yi kamar ka huddo ha'un mai ɗauru. Hayya ala salah. Kenan hayya ala salah. Wannan ita ce kalma ta nawa? Ta bakwai ce ko ta takwas? A ta tara ce. Hayya ala salah. To kenan sai ta goma ita ma hayya ala salah ce ko? Hayya ala salah ita ma ta goma kenan. Sai ta 11. Wacce ce ta 11? Hayya ala falahi ko? Hayya ala falahi. To ita ma kamar waccan ce, babu gunna bisa ya'un nan, baka cewa hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala falah. Kenan hayya kawai wucewa za kai, kakkai gunna. Kuma yin gunna ba wai lahani ba ne ko kuma wani batawa, sai dai kawai ya saba wa ka'idar karatu. Hayya ala sala, hayya ala falah. To nan wajen falah akwai ladannai waɗanda suke kuskure, shine rishin huddo ha'un ƙin nan a ƙarshe. Ba ƙaramin kuskure ba ne, domin kwata-kwata ma'ana ta lalace. Kenan dole sai ha'un ƙin nan ta hudo ƙarshe. Hayya ala falah, sai a ji ha'un ta fito. Da zaran bata fito ba ka ce hayya alal falah, ka ƙyale. To yanzu ce mutane kai su gaggato su shiga daji. Domin nan wurin alfala a larabci daji kenan, shine alfalatu. Dan yanzu cewa kake kawai a gaggauto a zo a shiga daji, kai ka riga su shiga daji. Don haka ba za ka cewa ba hayya alal falah ka ƙyale, sai dai hayya alal falah, ka huddo ha'un kin nan da kyau. Wannan shine ma'ana ka kira su zuwa ga rabo. Alfalahu shine rabo, samun rabauta. Amma alfalatu to shi kuma wannan daji kenan. Don haka in ka ce hayya alal falah, sai ka ƙara maimaitawa kuma hayya alal falah, ta ce ta 12 ko? To sai ta 13. Kalma ta 13 shine kabbara ko? Da ita da ta 14 duka kabbara ce. Allahu akbar, Allahu akbar. To sai kalma ta 15 shine la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga kalmar shahadan nan da kake gani kamar tana da sauƙi da arha, akwai hau musulmai dubbai wanda ba su iya faɗin ta ba. Wani in kace mai ce la ilaha illa, cewa ke la ilaha hwa hwa hwa, la ilaha illallah, hau da shi sarkin hwawan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To wanda ya iya faɗi da kyau shine wanda zaka ji ya ce la ilaha amma sai dan ƙara mata ya la ilaha illallah. Musamman manyan zakirai ko zaka ji suna zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka suna faɗin ta suna sanya wannan madda. To kuskure ne, ba a cewa la ilaha, la ilaha. Shi Allah ba ilaha ba ne, a ilaha ne. In ka ce ilaha to wataƙila wani aljani ne, ba dai suna Allah ba ne kawai. Su suna Allah wannan la ilaha, wanda ya ce la ilaha, ilaha ba ja. Da ka ƙara ja to kawai mun san ko sunan waye ba, sai an ƙara ma mikro kai bayani. Kai za ka ga ko sunan waye ka faɗi nan wurin. Don haka la ilaha illallah, in ka faɗi wannan ka faɗi kalmomi na kiran sallah guda 15. Ita kuma iƙama kalmominta guda 11 ne. Kenan ita wannan kiran sallah dukkanin kalmominta ana son a maimaita su. Wasu ana maimaitawa sau biyu, wasu ana maimaitawa sau huɗu. Sai kalma ɗaya kaɗai cikin kiran sallah abba a maimaita, ita ce la ilaha illallah. Wannan ta ƙarshe ita kaɗai ce abba a maimaita ba. To a taƙaice bayan an yi wannan shawarwarin na ya ya kamata a ɗora haɗa musulmi ana kiran sallah, sai Abdullahi ɗan Zaidi da yake ya sanya abin cikin ranshi, ko da ya je ya kwanta gida kawai sai ya mafarki ga wani mutum nan ya zo ya ɗauke shi ya je da shi wajen Ka'aba ana ɗawafi. Ana cikin ɗawafin nan sai ya ga wani mutum tsaye da ƙaho, ya mai magana ya baya shi, ya ce me za ka yi? Ya gaya mai, sai ya koya mai kiran sallah.
Da tare da wannan lafazan da aka faɗi tun daga farko har ƙarshe, ya reraya mashi, ya gaya mai, shi kuma ya hardace ke tun da yaran shi ne dama Balarabe. Don haka ko da sahiya ta yi, kawai sai ya zaburo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ba manzon Allah sallama labari, ai ga abin da ya faru cikin mafarkin shi. Yana gama faɗi da maimaita kalmomin kiran sallan da yi, sai manzon Allah ya ce inna hala ru'ya haqqin, lalle wannan mafarkin gaskiya ne. Sai muka gano ashe mafarki akwai na gaskiya, akwai na mi, akwai na ƙarya. To na gaskiya sa Ibn al-Qayyim yayi bayanin cewa mafarki kala uku ne. Akwai mafarki kala na farko wanda a daga su a halamin kawai yayayen mafarki ne. Yace shi kuma wannan dalilin da yake sanya shi shine in mutum yana da wani rashin lafiya a jikin shi, ko kuma mutum yana da wato yana da kwaramniya a rayuwan shi, abubuwa sun ma yawa na kwaramniya, to shi ke sanya ka yi wannan mafarkin. Da kaga kana mafarki mara digi, kawai kayi mafarkin kaza ta taho ba kai, ko kayi mafarkin wato wasu tsallaye da wasu tsumma sun zo sun haɗu da wani burodi ko sun yi waye, ire-iren yayayen mafarki kawai ka yayi abubuwa mara digi. To shi irin wannan mafarkin abin da ke kawo shi abubuwa biyu ne. Na farko, ko dai kana da matsala cikin jikinka, baka da cikakken lahiya, akwai wata rashin lahiya da kake fama da ita cikin jikinka. Na biyu, abin da ke kawo shi shine wato idan kana da kwaramniya da yawa, lokacin da kake farke kamin kai kwana, abubuwa suna taran ma da kai, wato akwai abubuwa cin cakuɗe ma cikin kanka na rayuwa. To wannan yana zama sanadiyar yin wannan mafarkin. Kala na biyu cikin mafarki shine mafarkin da shi kuma daga shedan ne. Shine kala na biyu wanda shedan ne ke zuwa kawai ya nunnuna ma ababe, saboda shedan yana da Allah ta'ala ya ba shi damar wato samun iko ya yi wasu ababe tattare da jikin ɗan adam. To ciki kaga akwai zuwa ya nunnuna maka wasu abubuwa lokacin da kake kwana. To mahi yawanci shi kuma wannan mulkin zaka same shi mafarkin ban tsoro ko na tashin hankali ko na wani abu wanda baka so, wanda in ka ma halka ka ji zaka ji baƙin ciki da kunci, ko kuma kawai gashi na an kware ka cikin mafarki. To yawanci wannan shedan ka tashi kai ta huci ko kuma ka tashi kai ta jin baƙin ciki, to wannan daga shedan ne. Shi wannan manzon Allah ya faɗa mana maganin shi, yana da magani. Maganin shi shine na farko, in kai mafarkin kakka faɗa ma kowa, kuma kakka nemi fasarar shi. Ka san akwai masu taurin ka wanda duk abin da ya gani sai yake sai an fasara mai shi. To wannan kuskure ne ka ce duk mafarkin da kai wai so kake wai sai ka je. Wani ma ɗalibi ne shi ke bincika da kanshi. Kawai ya mafarkin jini sai na bincika me fasarar mafarkin jini. Na yi mafarkin kaza sai na bincika. Ba a son duk mafarkin da kai ka ce sai an fassara ma. Saboda akwai hadisi wanda ya ce shi fa mafarki wato idan ka nemi fassaran ce to tabbatuwa yake. Saboda haka ka daina neman fasara dole sai an fassara, musamman mafarkin da bai burge ka ba, kawai bai maka ba, to kan ma ka yi ƙoƙarin neman fasarar shi. Don haka manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa idan mutum ya ga irin wannan mafarkin wanda ke da ɓacin rai ko wani abu na tsoro ko kuma wanda baya so, to na farko kai ya faɗa ma kowa, kama bakin shi ƙyale. Na biyu, manzo Allah sallallahu ya ce ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Idan ka halka kana cikin mafarkin to ka canza ɓangaren kwananka. Idan kana kwance gehen dama to ka koma ka kwanta gehen hagu. Kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a gehen kan hagu sau uku, sai ka canza kwana. Shikenan babu abin da zai faru. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan kai wannan ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan da kuma ka nemi tsarin Allah game da sharrin abin da ka gani na mafarki, ka canza kwananka, shikenan ya bi iska kawai. Makirci ne na shaiɗan, ba abin da zai cutar da kai. Kuma yawanci wanda yake irin wannan mahalkayyar na shaiɗan, mahi yawanci wanda baya yin zikirori ne na kwana, wanda baya yin abin da ya dace in an zo kwana, irin ayatul kursi da ake karanta in an zo kwana, shi ba abin da ya sha mai kai ɗim kawai kamar kunku eh ta kwanan shi. Shi kuma shaiɗan ya samu kayan banza kawai sai zo ya ta kwatanta mashi abubuwa. To kala na uku shine mafalki na gaskiya. Shi kuma wannan hadisai sun tabbatar da irin wannan mafarkin, annabawa su suka hi kowa ya irin wannan mafarkin, kuma mutanen kirki suna yin shi. Shi kuma wannan ba daga shaidan ba ne, daga mala'ika ne. Mala'ika ne zai zo ya nuna ma wani alheri, mahi yawanci albishir ne. Shi yasa malaman tafsiri suka fassara lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, suka ce al bushra fil hayatid dunya shine ru'ya salihah.
Mahalki na gari. Ba waliye ba ayat take zance, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. To wannan mafarki irin na waliyai ne da annabawa da mutanen kirki. Kawai sai wani abu zai faruwa na alheri, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya nuna mashi a matsayin albishi. Irin wannan mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta yin irin shi. Kamar yadda Aisha ta ce awwalu ma budi bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ru'ya as-salihah fi an-nawm ko as-sadiqa a wata riwaya. To haka ma Annabi Ibrahim irin shi ne yayi, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Daga mala'ika ne ba daga shedan ba ne. Wannan mafarkin gaskiya kenan. To irin shi ne wanga sahabin yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi innaha la ru'ya haqqin, lalle wannan mafarkin gaskiya ne ba na ƙarya ba ne. Al-hadith akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wannan hadisin ya karantar da mu sifar yanda ake kiran sallah da kuma lafuzanta. Sannan wannan hadisin ya karantar da mu wato cewa kiran sallah akwai maimaita kalmomin shi, iqama kuma guda guda ake yi. Ita ma iqama akwai inda ake maimaitawa ko ana maimaita kabbarori na farko da na ƙarshe. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, to haka can ƙarshe ma sai a ƙara maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kenan kabbarori su ana maimaita su sau biyu, sannan qad qamatu sala shi ma ana maimaita shi. Wannan biyun su ne kawai ake maimaitawa a cikin iqama, sauran kuma guda guda. To sannan ciki akwai karantar da mu wato maholki cewa akwai na gaskiya akwai wanda ba na gaskiya ba. Wa zada Ahmad fi akhirih qissata qawli Bilal fi adhan al-fajr. Ahmad ya ƙara a ƙarshen shi, kenan cikin riwaya Ahmad akwai ƙari a ƙarshen shi, wato kissar faɗar Bilal fi adhan al-fajr a kiran sallan asuba, as-salatu khairu minan nawm. Kenan wannan riwayan ta Imam Ahmad ta nuna mu daga cikin sunnar mai kiran sallah shine idan ya ce hayya alal falahi, hayya alal falahi, to sai ya ce as-salatu khairu minan nawm. Ana kiran sallah asuba kenan, shi bayan hayya alal falah to ana cewa as-salatu khairun minan nawm. Walibni Khuzaima an Anas radiyallahu anhu qala min as-sunnah. Daga Anas ya ce yana daga cikin sunna, idza qala al-mu'adhdhin fil fajr hayya 'alal falahi, idan mai kiran sallah a sallah asuba ya ce hayya 'alal falahi, qala sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm yana daga cikin sunna. To idan sahabi ya ce yana daga cikin sunna, kenan sunnar wa yake magana? Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nuna wannan abin kenan wato karantarwar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan cewa haka nan yana, sai dai malamai sun yi saɓani ina ne za a ce as-salatu khairun minan nawm, a kiran sallah na farko ne ko a kiran sallah na biyu? Nan akwai sabanin malamai, amma mahi yawan malamai sun ce kiran sallah na biyu ne za a faɗi. Wasu kuma suka ce na farko ne saboda shi ne ke da buƙatar a haɗa ka, domin as-salatu khairun minan nawm ma'anan shi sallah ta hi alheri akan kwana, sallah ta hi kwana alheri. Kenan ana faɗi ne lokacin kwana, sai suke ganin kiran sallah na farko ne ya cancanta a faɗi. Allahu ta'ala a'lam. Don haka wasu sai su faɗi a kiran sallah na farko, wasu su faɗi a kiran sallah na biyu. To mahi yawan malamai suna akan cewa kiran sallah na biyu ne ake cewa as-salatu khairun minan nawm. Wa an Abi Mahzura radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama allamahu al-adhan. Daga Abu Mahzura yardan Allah ta tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koya mashi kiran sallah. Fa zakara fihi tarji'a, a cikin shi sai ya ambata wato tarji'i. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Walakin zakara takbira fi awwalihi marratayn, sai dai ya ambaci kabbara a farkon shi sau biyu, marratayn faqat, sau biyu kadai. Warawahu al-khamsa, a khamsa sun rawaici hadisin nan, fa zakaruhu murabba'an, sai suka ambaci wato suka ambaci kabbara sau huɗu huɗu. To wannan hadisin na Abu Mahzura, Abu Mahzura shi ma ɗaya ne daga cikin masu kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Abu Mahzura manzon Allah sallallahu ya sanya shi kiran sallah saboda zaƙin muryar da ke gare shi. Shi yasa yana daga cikin siffan mai kiran sallah ana son wanda yake da sauti, yake da murya. Haka kenan in haka nan ne wanda ya tsufa ƙwarai bai kamata ba ya matsa sai ya yi kiran sallah saboda ba murya. Shi kuma kiran sallah ana son wanda yake da murya, wanda ba ko babu wuta babu wato kayan sauti, in yayi kiran sallah wuri nesa za a ji saboda yana da murya. To haka ake so. To Abu Mahzura Manzo Allah sallallahu ya sanya shi kiran sallah ne saboda muryan shi. Hasali ma Abu Mahzura ya ji ana kiran sallah sai yake kwaikwayon musulmi cikin 'yan yara, yana cikin 'yan yara waɗanda suke zuwa suna kwaikwayo idan ana yi. Manzo Allah sallallahu ya ji shi a bisa izgili suna kwaikwayo, lokacin ba ma musulmi ba ne, sai manzo Allah ya kirawo shi. Manzo Allah ya shahi ƙirjin shi, ya dafa kanshi, ya mai addu'a, ya musulunta. Sai manzo Allah ya sanya shi ya ce ya dora yi masa kiran sallah a nan Makka. Sai ya dora kiran sallah a nan wato masallaci na Makka, ya ci gaba da yi kuma har Allah ya karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ci gaba da yi har sai da Allah ya karɓi ran shi. Don haka Abu Mahzura yana cikin ladannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi kiran sallah. Fa zakara fihi tarji'a. A cikin kiran sallan sai ya ambata tarji'i. A can baya mi magana tarji'i ko? Shine ladan ya yi ƙasa ƙasa da muryan shi ko ya sirranta wajen faɗin ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan sai ya ɗaga murya ya faɗi, shi ake cewa tarji'i. To wannan akhrajahu Muslim, Muslim ne ya fitar da wannan riwaya. Kaga wannan riwaya ta saba ma riwaya ta hadisin Abdullah dan Zaid ko? Domin ita babu tarji'i cikin ta. To shi yasa malamai suka rinjayar da wacce riwayar ta Abdullah dan Zaid, suka ce domin shine kiran sallan da aka yi tai gaban manzo Allah sallallahu. Kuma wannan riwaya tunda riwayar Muslim ce cewa akwai tarji'i, suka ce babu laihi, kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Malaman Malikiya ma sun faɗi cewa babu laihi mutum ya ɗora yin tarji'i cikin kiran sallah. Kenan yin haka nan ba laihi ba ne ba. Amma sai dai kan mutum ya dawwama akan shi, saboda kiran sallan da aka dawwama ana yi gaban manzon Allah babu tarji'i ciki. Kuma in mutum ya ma bar shi kwata-kwata to haka nan yahi. Domin riwayan Abdullahi dan Zaid babu tarji'i kwata-kwata. Kuma ita ce riwaya mahi inganci wadda malamai suka gabatar da ita akan duk wata wadda ba ita ba a wajen abin da ya shahi kiran sallah. Saboda haka in mutum ya bar shi shine yahi, in kuma ya ga zai yi to kar ya dawwama akan shi, ɗaurayen shi jehi jehi na shin dan wake. Akhrajahu Muslim, walakin zakara takbira fi awwalihi marratayn. Sai dai a wannan riwaya ya ambaci kabbara a farkon kiran sallan sau biyu kadai. To kaga can kuma riwaya Abdullah dan Zaid sau nawa? Sau huɗu. To sai aka sha bamban ana. Don haka hai malamai suka rinjayar da waccan riwaya, suka ce ta rinjaye. Kuma musamman ma wannan riwaya ta cewa kiran sallah ya ambaci kabbarori sau biyu kadai, riwayar Musulmi ce ko? Amma riwayar sauran malaman hadisi ashabu sunan duka suna ciki alhamsa ko? Su sun rawaito hadisin daga Abu Mahzura, amma sun gayi cikin riwayan su kabbarori sau nawa yayi? Sau huɗu. To sai zamana kenan wannan riwaya ta Musulmi za a aje ta gehe, shi yasa malamai ba su yi aiki da ita ba, cewa kiran sallah kabbarori huɗu ne ake da farko ba biyu ba. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas yarda Allah tabbata gare shi ya ce umira Bilal an yashfa al-adhan, an yi ma Bilal umarni ya maimaita kiran sallah shafa'an, maimaitawa, wa yutir al-iqama, yayi iqama guda guda, illa al-iqama, sai dai wajen qad qamatus sala, ya'ani yana nihin illa qad qamatus sala. Muttafaqun alayhi. Wa lam yadhkur Muslimun al-istithna, Muslim bai ambata togaciyar nan ba. Kenan kaga wannan hadisin na Anas yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Bilal umarni ya dora yin kiran sallah shafa'i. Menene shafa'i? Shafa'i shine ko huɗu ko biyu, ko ayi bibi ko huɗu huɗu. To ka gani shine shafa'i. Kenan haka lafazan kiran sallah ana son a yi su shafa'i. Lafazi guda ne kadai ake yin shi ba shafa'i ba, shine na ƙarshe la ilaha illallah. Amma kabbarori a huɗu huɗu, sauran kuma za a maimaita su sau biyu biyu. Ita kuma iqama ana son a yi witirinta, kamar yadda ya gabata muka ce ita iqama waje biyu ne kadai, waje biyu ne kadai ake shafa'i cikinta, da wajen kabbarori da kuma wajen qad qamatus sala. Walin Nasa'i amara annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal. A riwayar Nasa'i cewa yi manzon Allah ya umarci Bilal, kenan kaga ya fassara umira wancan, wanda ko bai fassara ba dama ba mai umarni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su. Da an ce an mamu umarni da abu kaza, to ko ba a faɗi wanda ya umarnin ba, in dai zancen addini ake kuma sahabi ke faɗi, to kai tsaye manzon Allah. Wa ana Abi Juhaifa radiyallahu anhu qala ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu wa atatabba'u fahu hahuna wa hahuna wa isba'ahu fi udhnayhi, rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu. Wannan hadisin na Abu Juhaifa ne, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Abu Juhaifa ya ce na ga Bilal yana kiran sallah, wa atatabba'u fahu, ina bibiyar bakin shi, hahuna wa hahuna, nan wajejen da nan wajejen, wa isba'ahu fi udhnayhi, Kuma yatsun shi suna cikin kunnuwan shi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu. Wa Ibn Majah wa ja'ala isba'aihi fi udhnayhi, kuma ya sanya ɗan yatsun shi a cikin kunnuwan shi. Wannan hadisin na Abu Juhaifa, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yana ba da labarin cewa ya ga Bilal yana kiran sallah. Kenan kamar riwayan ta farko ya nuna atatabba'u fahu, ina bibiyar bakin shi, hahuna wa hahuna, nan wajejin da nan wajejin, kenan kamar yana jujjuyawa, shine hahuna wa hahunan. Kamar yana nuna kenan yana kiran sallah yana ta jujjuyawa cikin kiran sallah, yana juyawa nan wajen ya juyo nan wajen, ya juyo nan wajen ya juyo. To amma sai dai wato wata riwaya ta nuna cewa juyawan nan ba ko ina ba ne ake yin shi, sai wajen hayya ala salati ne da hayya alal fala. Lokacin da ladan zai ce hayya ala sala sai ya juya dama, hayya ala sala ya juya dama, hayya alal fala ya juya hagun, hayya alal fala ya juya hagun, ko kuma akasi. Ya ga dama hayya ala sala ya juya hagun, hayya ala sala ya juya hagun, ba dole ba ne sai kamar dai hayya ala salati da hayya alal fala wajen su ne ake son ya juya. To shi wannan riwayan ya nuna kamar kiran sallan ne gaba ɗaya yake juyawa. Idan haka wancan tana fassara wannan. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahabu. Sannan kuma wannan ya nuna mana ladabi daga cikin ladubban kiran sallah shine sanya ɗan yatsu a cikin kunne. Kenan mai kiran sallah an so ya sanya ɗan yatsun shi manunai, ɗan yatsun shi manunai ya sanya kanun su cikin kunnen shi lokacin da yake kiran sallah. To me ma'anar haka nan, ko kuma me fa'idar haka ko hikimar haka? To daga cikin ma'anar haka nan wurin, na farko dai in ya sanya ‘yan yatsun shi a kunne ya ba shi damar muryar shi ta ɗaga sama sosai, ya ba shi damar muryar shi ta ɗaga sosai sama. Tunda kana ga duk wanda yake son ko mai gangami ka gani za ga mahi yawanci sai ya aza hannun shi a kunne ko, sannan domin wannan ya ba da damar sauti ya tafi nesa. Sannan daga cikin hikimar haka zai zama wannan wata alama ce daga cikin alamomin kiran sallah. Kenan wadda ko kurma ne kai ba kajin abin da ake, to da ka ga mutum da yatsu cikin kunne ka san kiran sallah ne yake. Kenan wata alama ce da take bambance wato mai kiran sallah, wanda kowa zai fahimta, da wanda baya ji, da kurma, da wanda yake gani daga nesa, da ka kayo mutum to ka tabbatar da wancan kiran sallah da yadda yake. Wa wali Abi Dawuda lawa unqahu lamma balaga hayya ala sala yaminan wa shimalan wa lam yastadir, wa asluhu fi sahihain. A riwaya ta Abu Dawuda ya ce lawa unqahu, ya juya wuyan shi, lamma balaga hayya ala sala, lokacin da ya kai wajen hayya ala salati da hayya ala falah, yaminan ya juya dama, wa shimalan da hagu, wa lam yastadir, bai juya jikin shi ba duka. Kenan ƙawahuwan shi da daga-dagan shi suna nan suna fuskantar alƙibla, abin da kawai ya juya shine mi wuyan shi kadai ya juya. Don haka wannan yana nuna kenan ba a juya duka gangar jikin, shine ma'anar walam yastadir wannan, kenan bai juya ba dukkanin shi. Wa asluhu fi sahihain. Wa an Abi Mahdhura radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajabahu sautahu fa'allamahu al-adhan. Abu Mahzura mun yi magana shi a can baya. Abu Mahzura an yi saɓani akan sunan shi, wasu sun ce sunan shi Samura, wasu sun ce sunan shi Wahab. To shine manzo Allah sallallahu wato wasu sun ambata wani suna daban, ko a waisu ne wasu suka maci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, murya Abu Mahzura ta burge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ya sanar da shi kiran sallah. Wannan na faɗe shi a can baya saboda matashi ne wanda yake da sauti. Kenan wannan cikin shi akwai nuna cewa cikin sifofin mai kiran sallah an so ya zamanto mai sauti, kamar yadda an so ya zamanto masanin lokaci, ya san lokutan sallah. Sannan an so ya zamanto kuma mai kiran sallah ya kasance amintacce, kamar yadda manzo Allah ya ce al-mu'adhdhinu mu'tamanu. Wa an Jabir bin Samura qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-eidain ghayra marra wala marratayn bi ghairi adhan wala iqama. Daga Jabiru dan Samura ya ce na yi sallar Idi guda biyu tare da manzo Allah sallallahu ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ba kiran sallah ba iqama. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. To wannan hadisin shi kuma yana karantar da mu cewa sallar Idi biyu ba a masu kiran sallah. Kai kiran sallah ana yi wa salloli guda biyar ne kadai. Su kadai ne ake mai kiran sallah, amma sallar Idi, sallar roƙon ruwa, sallar shahewa hasken rana da sauran salloli duka ba a masu. Sai dai akwai riwaya da ta nuna ita sallah ta shahewa hasken rana ana mata kiran sallah.
Ita ana kiran sallah, kiran sallan ba irin na salloli guda biyar ba. Ladan zai zo ya ɗauki mikro ya ce as-salata jami'a, as-salata jami'a. Wannan ita ce riwayar da ta fi shahara, as-salata da nasaba akan as-salata. Amma akwai riwaya as-salatu jami'a. To wannan ita ta fi shahara, as-salata jami'a zai ce. Don haka shine abin da zai maimaita ta maimaita, da musulmi sun ji wannan sun san sallah ce za a yi hasken rana shahi. As-salata jami'a. To kaga kenan in banda wannan na shahewa hasken rana, to ba a ma wata sallah kiran sallah sai salloli guda biyar. Su kaɗai ne ake yi wa kiran sallah. Don haka wanda ya zo sallar idi ya yi kiran sallah ya yi kuskure, ya yi bid'a, domin ya yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Kuma haka ba iqama ba kiran sallah. Haka sallar roƙon ruwa ba iqama ba kiran sallah cikinta. Haka sauran salloli gaba ɗaya. To shine wannan sahabin yake ba da labarin cewa ya yi sallar idi, ma'ana al'idai na wannan kenan, sallar idi na azumi da sallar idi na layyagon, duka biyun ya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya shayi kenan yake ne, amma bai taɓa ganin an yi kiran sallah ba ko iqama. Wannan ya nuna ma kenan manzon Allah ya dawwama akan haka. Shine tsarin manzon Allah a wajen sallah. Don haka da an samu wani ya ga dacewar a yi kiran sallah kawai ya zo da bid'a, ya yi ba daidai ba. Sannan da ya ce al'idai ne kuma ciki akwai karantar da mu cewa shi fa musulunci idin shi guda biyu ne kawai. Da kaga na uku wannan ba na musulunci ba ne, ko dai na maguzanci ko kuma na bid'a ko kuma na shiririta. Yasa duk wanda ya ce wato maulidi shi ma idi ne ko sallah ce daga cikin sallolin musulmi, to wannan ya zo da bid'a. Bayan ya zo da bid'a kuma ya mata matsayi, domin ya sanya ya laya ta tare da salloli. Dalilai da yawa sun nuna cewa su musulmi sallah biyu ce kawai gare su, ba su da ta uku. Sallah ta layya da sallah ta azumi, su kaɗai ne waɗannan sallolin a musulunci. Saboda haka duk wata sallah ta sallan ma'aikata, sallan mata, sallan wane ne, wannan duka to iskancin Yahudawa ne. Su ne sai ƙirƙiro salloli barkatai, wanda ga suna abin har ya wuce iyaka, ba tunani ba lissafi, ta ɓata lokaci kawai, kuma ai ta kashe kuɗi ga banza. Don haka musulmi bai tarayya cikin duk wata sallah wadda ba ta musulmi ba. Domin sallah wannan da kake gani tana cikin manya-manyan abubuwa wanda ake bayyana addini da su, ake tunƙaho da su. Ba maguje yana takama da sallar shi ta maguzanci, ba nasari yana takama da sallar shi ta nasaranci. To ya kamata musulmi ya san ciwon kanshi shi ma, ya ɗora takama da sallolin shi. Amma kar a same ka kana matsayin musulmi, wai an ce yau sallan masoya ce, sai a ganka kawo shiri wai da ɗan hore ga hannu. Wai sallan masoya, wai yau sallan muce fa wani. To ku suwa? Aushe ya ce ku asuwa ku kare da gudun layya. A gani ba ka da gurbi cikin wurin. Don haka bai dace ba ka ce sallah ku ce. Dan da ita wannan sallah ta masoya wato ba yanda kake tsammani ba ne. Ita ma tana da alaƙa da aƙida. Alaƙa sallar Kiristoci ce ba ta musulmi ba ce ba. Saboda haka bai kamata ba ka ba da kyauta ko ka je karɓan kyauta cikinta, ko kuma ka nuna wata alamun murna da jin daɗi ko da ta kafofin sadarwa ne. Duk wata sallar da ba musulmi ko sallah ta ƙarshen shekara ko ga mutum yana ta farin ciki, wani ma shi zai zo a cikin group na Facebook ko na WhatsApp, shi zai zo ya yi sallama yana to jama'a barkan mu fa. Yau da aka yi mi da kama sabuwar shekara. To kaga wannan jahilci ne da rashin sani. Ba a wata barka kawai sai sallar musulmi. In dai ba ta musulmi ba ce, babu wani a musulunci ba a shari'anta ma ba cewa in sabuwar shekara ta kama ta miladiya ko ta hijiriya ka zo ka yi barka. Wannan ba a shari'anta shi ba. Saboda haka ididduka guda biyu ne kadai. ونحوه في المتفق عليه عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره، وعن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل في نومه عن الصلاة، ثم أذن بلال فصلى النبي صلى الله عليه وسلم كما كان يصنع كل يوم. Kenan daga Abu Qatada da Allah tabbata gare shi cikin hadisi wanda yake mai tsayi game da kwana da suka yi akan sallah. Thumma adhana Bilal, sannan Bilal yayi kiran sallah, fa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kama kana yasna'u kullu yawmin, kamar yanda yake yi kowane yini. Rawahu Muslim. Wannan hadisin kenan yana ba mu labarin kwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da sahabban shi bayan dawowa daga yaƙin Khaibar. Bayan dawowa daga Khaibara sun yi tahiya farkon dare, sun yi ta tahiya, an yi ta tahiya, ba a kwanta ba sai can ƙarshen dare. Aka kwanta kuma manzon Allah ya sa Bilal ya kula musu da lokacin sallah. Allah da gwaninta shi yasa kwana ya ɗauke kowa har da mai gadin. Shi ma Bilal ya kwana babu wanda ya halka sai bayan hutowar rana, saboda an yi tahiya mai nisa.
Kuma gashi dama ba a kwanta ba sai ƙarshen dare. To lokacin da rana ta dake su, babu wanda ya fara halka sai manzo Allah sallallahu alaihi walka ya ga rana ta hutu, ba su yi sallah asuba ba. Manzo Allah sallallahu ya tada sauran mutane. Manzo Allah ya ce ku tashi mu bar wannan yanki, akwai shedan cikin shi. Aka yi tahiya aka bar wurin. Da aka je can gaba sai aka sa Bilal ya kiran sallah, shine mahallu shahid ko. Kenan yana nuna mutane ko da sallah ta masu jinkiri akan lokacinta saboda wasu dalilai, to idan za sun haɗu za su yin ta, su sa wani yayi kiran sallah, babu lahi a cikin haka. Shine mahallu shahid na karatu. Walahu an Jabir radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi atal Muzdalifa fa salla biha al-maghrib wal isha bi adhanin wahidin wa iqamatayn. Wannan kuma hadisin yana karantar da mu sallah alhazzai. Kenan idan alhazzai suka dawo daga tsayuwa Arafa, to da an taho daga Arafa kai tsaye Muzdalifa ake nufa ko? To an zo Muzdalifa ba a tsayawa bisa hanya a yi sallah, a sai an kai Muzdalifa. Domin shi Arafa ba a baro wajen tsayuwa Arafa sai rana ta faɗi. Kaga kenan lokacin sallah ya ko? To kuma in rana ta faɗi kuma ba a tsayawa a yi sallah, tahowa kawai ake. Da haka in aka taho, wani mai imani ba zai ce ba mu tsaya bisa hanya mu yi sallah. A yanda abin yake shine za ku yi ta tahiya sai kun zo Muzdalifa. Ta an zo Muzdalifa sai a yi sallah, sai a haɗe sallar magariba da sallar isha'i. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Muzdalifa fa salla biha al-maghrib wal isha, sai yayi sallar magariba da isha'i a nan Muzdalifa bi adhanin wahidin, da kiran sallah guda ɗaya, wa iqamatayn, da iqama biyu. To wannan shine mahallu shahid. Kenan lokacin da za a game salloli guda biyu, to in ai kiran sallah ɗaya ya wadatar. A cewa tun ta ma sai an ƙara yi mata kiran sallah, da an yi kiran sallah guda na farko ya wadatar, sai dai iqama kawai za a sake maimaitawa. Shine abin da hadisin yake nuna muna. Kenan sai mu tsaya nan wurin, lokaci ya riga yayi. Wanda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kuna kure Allah ta'ala ya gafarta mu sunan sun gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.